Ma'ana wannan karatu ita ce addini wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko Annabi Muhammad ya yi, to shine ya aiko dukkan sauran annabawa, babu bambanci ga suna, babu bambanci ga tauhidi. Ina ake samun bambanci? A ɓangaren shari'a. Amma shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga ranar da ya zo, to daga nan har ƙarshen duniya ba za ta taɓa canzawa ba. Duk irin juyin juya halin da za a yi, to shari'a ba za ta canza ba ila yawmil qiyamati. To amma akwai lalura wadda ta samu al'ummar duniya baki ɗaya, sai dai guda guda wanda Allah ya tseratar. Shine an wayi garo an zo an kafa ƙungiyoyi, kuma an ce duk cikin addinin Musulunci suke. Yau za a samu Kirista ya zo ya ce yana so ya musulunta. To idan ya faɗo hannun 'yan Izala ya musulunta, a wurin 'yan ɗariƙa ba yana nan matsayin ɗan wuta. Idan kuma ya dawo wajen 'yan ɗariƙan ya musulunta, yaya yake a wajen 'yan Izala? Yana nan a matsayin ɗan wuta. Idan biyu ya ƙyale su ya ce wurin 'yan Shi'a ya musulunta, yana nan wa a matsayin ɗan wuta. Idan ya ce wajen 'yan Kala Ƙato ko 'yan Tatsine ya musulunta, a wajen 'yan Izala da ɗariƙa da Shi'a yana nan fa a matsayin ɗan wuta. To yanzu yau in muka samu arne zai musulunta, me shawara kenan, yaya za a yi da shi? Dan yana musulunta hannun 'yan ɗariƙa, gobe in ya haɗu da ɗan Izala ya ce mai, "Wane, yaya, zo ka ban taya Paul?" Ya ce, "Ba Paul suna na ba, ni fa na musulunta." In ya ce, "Ina ka musulunta?" Ya ce, "Na musulunta hannun 'yan Izala." To kada ka manta cewa zai yi, "Kana nan inda kake, da ɗariƙa ka koma." To in ya koma can ma haka za a ce mashi. Kaga in yana da hankali sai ma ya koma inda ya fito.
Kawai ba.
To ya al'umma, haka Musulunci ya zo kuwa a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Zamanin Annabi Muhammad ana samun wanda bai gane ba ya zo ya ce ya yi imani. Aka ce, ya ayyuhan nabi'u idza ja'aka al-mu'minatu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
To magana ita ce, duk lokacin da wani Kirista ya zo ya musulunta, in bai shiga ƙungiyar ku ba, a wurin ku bai fa musulunta ba. Dan tabbas idan har an yadda, in ɗan ɗariƙa ya yadda ɗan Izala ɗan aljanna ne, me dalilin da yake bin shi sallah? Idan shi ma wancan ya yadda wannan aljanna ya, dan me yake bin shi sallah? Saboda haka a yanzu in Kirista ya zo ya musulunta hannun 'yan ɗariƙa, ina sanar da ku, ja ya faɗo, ja ya ɗauka ne, yana nan inda yake. In ya dawo wajen 'yan Shi'a, ya dawo inda yake. Wannan microphone yana shoki, yana da kyau a taimake mu da Allah sai yadda aka yi sai da wannan abu. To yanzu haka tana da shoki. Magana ita ce, dukkan musulmi Allah mai girma da ɗaukaka ya hana shi raba kai. Duk wanda ya raba kai a cikin addini, to ya riga ya bar tsarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daga ina aka faro samun raba kai ɗin nan? Kalmar da muka ce ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Kai yanzu in kai ta ɗariƙa ka koma Izala, kana inda kake. In kai ta Izala ka koma ɗariƙa, nan kake. In ka baro su ka dawo Shi'a, nan kake. Idan kana Kirista ka dawo waɗannan ƙungiyoyin, kana nan inda kake. Me addinin Annabi Muhammad? Shine Musulunci, sunan shi kenan, baya da canji kwata-kwata. Duk wanda ya canza, to sun yi handin ƙoba shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu gyaran kaya, ba a neman kare ranar farauta. Duk sanda aka tashi karatu, ku gama saita mana kaya. Wannan disturbing kuke na karatun.
Duk sanda aka tashi ku gyara kaya su tsaya very normal, da an fara karatu an fara kenan. Amma ana karatu wannan ya je can ya ja waya, wannan ya yi nan, kuna rikita karatun ne kwata-kwata. Saboda haka ku yi haƙuri kawai da abin da ya samu. Ta ina ne ake samun rabuwa ga baki ɗaya? Tana faruwa ne daga wa'azi. Daga hanyar wa'azi ta nan ake samun rabuwar kan addini. Izala da wa'azi ta fara, sai ta waye gari ta zama ƙungiya. Ɗariƙa su ma daga wa'azi ne, mai wa'azin take sai ya koma ƙungiya. Haka Shi'a ta shigo mana ne ta hanyar wa'azi. To shi yasa sai Allah ya jawo hankalin duk wanda zai wa'azi a duniya, tun daga kan Annabi Muhammad har zuwa ƙarshen zamani. Allah ce waltakum minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah ce kar ku zanna karabiti, waltakum minkum ummatun, a cikin al'umman musulmi a samu waɗanda za su riƙa yin wa'azi. Don haka ba kowa ne zai zama mai yin wa'azi irin wannan na bainar jama'a ba, amma kowa zai iya zama mai wa'azi a cikin gidansa ko da matarsa ko da iyalinsa ko da makwabci ya ba da shawara mai kyau. Amma miƙewa a yi wa'azi, Allah ya nuna ba kowa, ba ku duka za ku zama 'yan kasuwa ba, ba ku duka za ku zama ma'aikata gwamnati ba, ba ku duka ne za ku zama masu yin wa'azi ba. A'a, cikin ku za a samu waɗannan aikin gwamnati suke, waɗannan kuma harkar kasuwanci suke. To he aka ce cikin al'ummar kasu zanna karabiti, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, a samu wasu al'umma su riƙa kira zuwa ga alkhairi, su ne su riƙa yin wa'azi. Wa ya'muruna bil ma'ruf, su riƙa horo da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, kuma su riƙa hani akan mummunan abu. Sai aka ce wa ulaika humul muflihuna, masu yin wa'azi ɗin nan suna da babban rabo in kiyama ta tsaya. Amma idan za su yi wa'azin su yi hattara, ayar gaba ta ce
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Sai Allah ce to a lokacin da za su yi wa'azin nan, wala takunu, kar ku kasance kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba suka yi ƙungiya ƙungiya, واختلفوا, suka saba wa juna, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu cewa ba a rabuwa. Sai Allah ya ce wa ulaika lahum azabun azim. Duk waɗanda daga wa'azi suka kawo kungiyoyi, Allah ya ce to suna da babban azaba, su shirya za ta same su. To ya kamata mu waiwayo mu kalli wannan ayi. Matuƙar za ka kafa ƙungiya, to ɗan adam ba a raba shi da ra'ayi. Duk sanda za a samu mutum biyu ko uku, to tabbas sai an samu gudana ra'ayin ɗaya, gudana ra'ayin ɗaya. Ya ishe ka aya ga siyasa, baƙaƙe ne kawai za a rubuta a ce wannan baƙin sunan shi PDP, wannan sunan shi APC, wannan sunan shi AC, wannan sunan shi AD. Cikin zuciyarka kawai sai ka ji guda kake so, kuma kowanne baƙin na boko ne, ba ɗan gidanku. Za ka ga yara suna kokowa, baka san ko guda ciki ba. A zuciyarka sai ka je ka yi so a kada wancan, kuma wancan ɗin bai ba laifin komi ba. Ana ƙwallo ba waɗanda ka sani ciki, sai ka ga kana so a ci can. To ashe duk sanda za a zo a kafa ƙungiya kuwa, kowace a yi mata tuta, a ce wannan sunanta Izala, wannan sunanta Ɗariƙa, wannan sunanta Shi'a, wannan sunanta Kala Kato, wannan sunanta Tatsine. Dole a gidanku in kun kai 10, to sai kun zaɓi waccan ya zaɓi wannan, wannan ya zaɓi wancan. Daga nan kuma kanku ya rabu, kun gama samun haɗin kai. Don haka ba ƙaramin haɗari ba ne diga ƙungiya, kuma Allah ya nuna mana ta hanyar wa'azi take samuwa. Saboda haka kai mai sauraron wa'azi ka yi hattara. Duk wanda ya gaya ma wata kalma bayan musulunci, to yana so ya raba ka ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma daga inda al'ummar musulmi suka samu rabuwar kai aka yi kungiyoyi, Allah ya gaya muku to hanya ce ta karya ku yin kungiyoyi. Ya ce wa atiqullaha. Ai yanzu ana jona ta, ana jona ta yanzu ta ba da shokin. Sai Allah ce wa atiqullaha wa rasulahu wa la tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا مع الصابرين.
Allah mai girma da ɗaukaka, in kuna iyawa sai dai ku ware gehe, ku nemi inji, ku nemi batur, ku haɗa wasu kayan daban, ku ƙyale waɗannan. Idan kun haɗa kuka busa kuka ji sun yi, sai ku ba mu. Sai Allah mai girma, amma kasu yi alaƙa da su waɗannan kayan. Sai Allah mai girma da ɗaukaka cewa atiqullaha, ku yi wa Allah da'a, wa rasulahu, ku yi wa manzon Allah da'a. Sai ya ce to wala tanaza'u, kar ku yadda ku yi jayayya. Idan har kuka yi jayayya, fa tafshalu, to za ku yi rauni, wa tazhaba rihukum, kwarjinin ku zai fita ga arna kwata kwata. Ya ishe ka aya, idan ana faɗa, lokacin da ana faɗan kabilanci tsakanin Jos da Kaduna ɗin nan, in ana faɗan musulmi da arna, shin arna in ya daga takobi zai tambaye ka ya ce kai wace ƙungiya kake sannan ya sare ka? Yakan nemi ina ɗan Izala ko ɗariƙa ko Shi'a? Wannan iskancin kai ya shafa. Shi sallah kawai, in dai kana sallah abun bugu ya gani. Ina jawo hankalin al'umma, addini ya wuce abun wasa. Yanzu sai ka kirkira ƙungiya ka ce duk wanda bai yi ta ba wuta ye. Tsakaninka ga Allah, Annabi Muhammad ya yi ta?
Ina bai ba.
To me matsayin annabi kenan? Shin ko ba a yi ta ba ana zuwa aljanna ko sai an yi ta? Idan ko ba a yi ta ba ana zuwa aljanna, in ka ce eh an yi ta aje aljanna, kana gaya mana annabi da sahabbansa yan wuta ne ba. In kuma ko ba a yi ta ba akan je aljanna, to ina ruwana da ita? Addinin musulunci talin tal kwara ɗaya ne. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana har in za a rabu to wata zahabari hukum, kwarjinku ne zai fita, saboda an samu hanyar da za a yaƙe ku. Duk sanda aka zo ana faɗa da 'yan Shi'a, 'yan Izala sai su dariya su ce ai ma mutanen nan ba musulmi ba ne.
Haka ke faruwa.
Kuma masallata ake ragewa, kaga da ganewa. Kuma duk da aka zo ana taɓa kuɗin Shi'a sai su ce ai dubun su ta cika. Da an bugi ɗan Kala Kato ko ɗan tafi da sai Ahlus Sunna su kuma su ce ai maganin su kenan. Saboda haka masu sallah ne ake ragewa, baka gane ba. Inda kun haɗa kanku kuwa kun cure kun koma musulmi, to in aka taɓa musulmi ɗaya a nan, an taɓa musulmin duniya ne gaba ɗaya. Amma yanzu tun da aka kasa kuka koma kashi-kashi, duk wanda aka taɓa to kai ganin ka ba da kai ake ba. Ban san iya in ji wannan abu da ya samu yan Shi'a, Ahlus Sunna na cewa maganin su kenan ba.
Ƙwarai ka.
To gobe ba za a yi wa Ahlus Sunna, shi kuma dan Shi'a sai ya ce madalla. To dama wannan buƙata ake nema game da raba ku. In har wannan buƙata aka same ta, to magana ta riga ta ƙare. Allah ya gaya mana duk wanda ya raba addini to Annabi Muhammad ya zare hannu daga gare shi. Innal ladina farraqu dinahum.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله.
Allah ce innal ladzina farraqu dinahum, lalle duk waɗanda suka rarraba addinansu, suka rarraba addinin su, addini kwara ɗaya, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, sai Allah ce lasta minhum fi shay, kai annabi baka cikin su. Saboda haka duk ƙungiyar da ka sani annabi bai tare da su, bai tare da Izala, bai tare da ɗariƙa, bai tare da Shi'a, bai tare da Kala Kato, bai tare da ɗan Tatsine, bai tare da Nakashamandiya, bai tare da Hallutiya, bai tare da Idrisiya, bai tare da sallar ab da kasarar ab da Allah zaɓa mana da annahaba al-islamiyya al-alamiyya da aljanna wala shakka. Dukkan su annabi Allah ya gaya mana in dai ƙungiya ce da sabuwa da tsohuwa, lasta minhum fi shay'in, annabi bai ciki.
Duka.
To ni kuma duk abin da annabi bai ciki, ga yaman abin da zai kai ni. Wa man yushaqiqir rasul.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Musulmi, ina jawo hankalin ku ku saurara, muna da wa'azi a wurin nan, kuma muna da fili na tambaya da za mu buɗe. Duk irin tambayar da ke gare ka, ka yi ƙoƙari ka samu dama ka rubuta.
Ba shakka.
Idan bayan ta rubuce kana da ta baki, mun baka dama ka shigo kai tambaya dalla dalla, ko me kake so a musulunci. In ka ce ba ka zaka Qur'ani, zo ka ba mu yatsan ka mu azama bisa wuri ko da
Gaskiya.
Duk abin da kake tunanin babu shi ga Qur'ani, to yau za mu nuna ma shi.
Dalla dalla. Idan tambaya ka ta baka kuma bayan nan kana da mukabala, shi ne za a tattauna, kana da naka hujjoji, za mu saurare ka. Kuma ɗalibanmu daidai da kabbara mai ƙarfi in ka shigo tambaya mun hana su, kuma masu biyayya ne, ba za su yi ba. Saboda haka duk mai tambaya, idan kana da hujjoji ma ka kawo muka ji ka kamu ka fi mu hujja, yadda za mu yi. Mu gaskiya ita muke ita ke gaban mu. Ba ruwanmu da wanda ya faɗi gaskiya, gaskiya kawai muke so mu gani mu. In dai ga gaskiya to ya rage naka. Mu in gaskiya ka faɗi mun yarda. Ga shaida da Allah ya ce a kan batun kuɗi, fa in usira ala annahu mastahaqa isman, ya ce fa akharani yaqumani maqamahuma min allazi nastuhiqqa alaihim al-awliya, ko nastahaqqa, duk ana karantawa. Cewa in an kawo shaida musulmi aka ga ya ɓoye gaskiya, aka ce in akwai wani arne da ake tunanin zai wani gaskiya, a ƙyale musulmi a kawo arne ya faɗi.
Babu shakka.
Allah ce kuma in arne ya faɗi a yadda, in an bincika an ga gaskiya ne. Saboda haka mu duk wanda ya faɗi gaskiya mun yadda. Saboda haka Allah ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, duk waɗanda suka raba addini suka koma ƙungiya ƙungiya. Ya ishe ka in zaka je Ka'aba ka ga aya. Idan aka tashi za a Makka, inda zaka gane shi ƙungiyar kamfani ne kawai, shekantaka ce nan a raba kai. Siyasar nan da kake gani kala biyu ce, akwai siyasar malamai, akwai ta yan boko. Siyasar malamai ita ce wannan ƙungiyoyin, siyasar yan boko kuma ita ce wannan su PDP da APC. Amma yadda ka san ba annabin da aka ba PDP da APC, wallahi azimi ba annabin da aka ba Izala.
Babu shi.
Yadda ka san ba annabin da aka ba AC, in kai dan Nijar ne, ba annabin da aka ba PNDS tarayya. To ka sani duk duniya ba annabin da aka ba ɗariƙa ko shi'a. In kuma akwai shi, ja aya mu ji. To wala aya haala laati fewre Modibbo. Idan babu aya, magana ko gaban za ba ta yi da kaiwa ba. Allah ya gaya mana to lastan, sai Allah ya ce to in dai za ku yi ƙungiya kau sai kun yaki kanku da kanku, ba wai sai wani ya zo yaki ku ba. Yadda kaga masallacin Ka'aba ba musulmi guda ɗaya ne. Yanzu nan in ka zo nan Dutsin-Ma, masallatai daban-daban za ku riƙa kiliya da mutane, wannan ya dawo nan, wannan ya dawo nan, kana bai ba sa race ma sosai, ganin yake ya ga arne har tuƙin ganganci zai kawai ka ga yana hararinka.
Wada karo ba.
Kuma ka bari kai na ka masallaci shi ya dawo can, malamin shi ya ce duk inda ya je bai da sallah sai irin nan. Kai ma nan naka ya gaya ma haka, ka diba ka ga wanda ya iya sa hula, ka ce ka yarda da nashi, tunda ai shi ba wanda ya kawo ma aya. To amma ka bari sai za ku aikin haji, duk masallacin duniya photocopy ne, ina masallacin asali yake? Yana Maka. Inna awwala baiti wuri.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Fihi. Allah ce inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Farkon ɗakin da aka aje don al'umma su yi ibada shine ɗakin nan na Ka'aba. Sai Allah ya kira shi mubaraka, yana da albarka, wa hudan, kuma shiriya ne lil alamin, ga duk duniya. Shi masallacin, duk masallacin duniya photocopy ne, ina masallacin asali? Yana Makka. To in za ku je masallacin asali, dan duk masallacin da bai kalli Ka'aba ba ba masallaci ba ne, ya koma shago. To ya aka kuma in za mu je masallacin nan na asali, kaf ga baki ɗaya da Izala da ɗariƙa da Shi'a da Kala Kato da Tatsine, gamewa muke masallacin nan guda, kuma dukkan mu bi limami ɗaya? To yaya aka game can wurin aka yi sallah wuri ɗaya, kuma in muka dawo nan mu ƙi bin junanmu? Wannan abun duk duniya baka taɓa ganin rainin hankali irin wannan ba. Duk malamin da ya ba wannan malamin, duk tsayin gemun shi, baka taɓa ganin munafiki ɗan rainin wayo kamar shi ba.
Baƙin munafiki.
Mu game masallacin Ka'aba, asalin masallaci, mu bi limami ɗaya, kuma in zo nan ka ce min wai wani bai bin wani sallah.
Allah ya gaya mana wa aqimu wujuhakum.
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد.
Allah ya gaya mana mu musulmi wa aqimu wujuhakum, ku tsaye da fuskokinku inda kulli masjidin, wurin kowane masallaci. Daga ran da mutum ya shata wuri ya ce nan masallaci ne, to na baka ta raba ka da abunka. Ya koma na Allah. Wa annal masajida.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Kaji, wa annal masajida lillahi, masallaci na Allah ne. Dan ka ce masallacin wane ko masallacin wane, wannan magana ta banza ce. Masallaci daga inda aka shata na Allah ne. Kai musulmi shiga kai sallah, ba mamaki ka ce to ai limamin dan wuta ne. To ka taba ji Allah ya gaya maka yana ɗaukar zunubin wani ya yamma wani? Alimul ghaibin wa Allah lil insani.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Allah ce ai mutum bai da komai sai abin da ya yi da kanshi. Yadda ka san in dubu za su taru za a yi sallah, a zo su jada a aje goshi, sai kunama ta halbi liman, ladan ya ji ciwon mamuha dan ta da ya kama dawa dawa za su ji ciwon. To haka shi ma in yana da laihi ga Allah, laihin shi bai shafa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Alimul gaibi bai ɗauko zunubin ya diga. Ai kuna haɗuwa kuma wajen tafiya cikin mota a zo sallah, duk wanda kuka ga ya hiri ga mai shi kuke cewa shiga gaba. Ga ya mai inda ya kwana ran nan.
Kawai ba. An taɓa sa makiɗi nan kasuwa.
Kawai sai dai ku zaɓa, da an gama yin sai a ce bismillah. Saboda kai abin da ka ɗauka addini, wai da ka aje gefe ka ja wando ka gama komai cikin addini. Kai, saki wandon ka tai makaranta dan uwana. Akwai wanda duk duniya karatu ko na wasa bai yi ba, amma da an zo magana addini sabat sai ka ji ya tsoma baki. Kila an gaya ma wani dan hadisi ya riƙe, da kun fara magana kawai sai ya ce assalamu alaikum qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka tambaya ka ce shin wace makaranta ka gama, da ka gama secondary school ta larabci ina ka je kai NCE ko ina kai diploma, da ka gama ina kai digiri, babu. To karatu shikenan, karatun allo Qur'ani nawa ka rubuta? Babu, bai rubuta komi ba. To littattafan hadisi, Sahihul Bukhari ɗauko mana shi, sai ya zama ma bai da shi kwata-kwata. Amma in ana magana addini shi zai tsoma baki da renin hankali.
Ya sa
Ya ai littafin ko da shi za a aljanna, ai dole sai ka karanta ko haka kawai shi kenan. A batta da littafin za a aljanna ba sai ka san shi ba. To tsakaninka ga Allah, kai yanzu da muke magana da kai, kana da Sihahu City, kana da Bukhari, kana da Muslim, kana da Muwatta, kana da Turmuzi, kana da Nasa'i, kana da Umdatul Qari, kana da Riyadus Salihin, kana da Bulugul Marami min Adillatil Ahkam. To kuma yaya akai an zo an ce ba su, kace a'a akwai su, kuma kai ka fara tabbatar da ba su dan baka da su?
Kawai ba.
A bata ka yarda da su, to baka da su ai. Kai ka fara tabbatar da ba su.
Tabbas.
Tun da baka da su. Amma yanzu mu zo wa'azin nan mu baro Qur'ani gida, duk inda muka aika muka ce ɗauko mana Qur'ani, babu shi.
Ƙwarai.
Amma yanzu in na ce to ka ashe mun zo karatun nan ba mu zo da Umdatul Qari ba, ɗauko mana Umdatul Qari.
Duk nan unguwa babu shi.
To Umdatul Qari 35,000 take.
Duk ƙarangar babu ita.
Ka san ko malamin ka ya sai da naka, ya sai da nashi, ya ma yara dinkin sallah, amma akwai shi.
Duk nan ƙarangar babu shi.
To ku duba yadda za a je a game Ka'aba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda ka san masu shagunan nan, kowa in zai je haka nan yake barin shagon shi. Haka mai izala ma nan yake barin izala ke maka, nan yake barin dariƙa, nan yake barin shi'a, nan yake barin kalakato. Ku je ku game ku bi limamin ne ya kamata ya ce a zaro limamin nan ya sa nasu. Kamata ya cire, a cire su su da sai mun ganka ga jarida ana nuno ka, ba a iya gane ka sai ka ji jiki. Sai Allah ya ce to in dai za ku yi ƙungiya, to ku za ku yaki kanku da kanku. Qul huwal qadiru ala an
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من ويلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Allah ya ce kul, gaya musu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaji sai an ce ya ce sannan ya ce, kai ko ba a ce ka ce ba, ka ce kuma ka tsare kim da kim, ka ce dole haka yake.
Makaryacin banza muna.
Kadiba matsayi irin na annabi Muhammad, duk inda ka ji an ce kul, cewa kai annabi ka ce. Sai kuma sai ka ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu, wani mukami gare cikin addini.
Bai da shi.
Musulunci bai san shi ba, shi ma bai san musulunci ba. Ba su da alaka nono ko na gora. Hanya ko taraki ba ta hada su ba. Allah ya ce kul, ga ya wasu annabi Muhammad, huwal qadiru, Allah yana da, yanzu da ka ce mana Musa a musulunci mun san da zaman shi.
Gaskiya ne.
Isa mun san da zaman shi. Annabawan Allah ga sunan birjit cikin Alqur'ani, amma haka kawai ka zo ka naɗa wasu ka ce wai su suke shaƙo labarin annabi su zo su ba da labari. Annabi ga Qur'ani, wa Qur'ani aka bashi, ya aka ba su shaƙo Qur'ani ba sai hadisi? Me ya farkon abin da aka ba annabi Muhammad? To ya aka shi Qur'ani bai bace ba, hadisi ne ya barbarce suke ruwaito shi? Ya aka yi ayan nan ba mu ga sun ruwaito ta ba? Yanzu Allah ma ke ja aya bai ce mana ana Abi Hurairah ba. Wace wala ce wannan? Annabi aka ba Qur'ani. Yanzu duk ayar da zaka ja duk duniya baka taba cewa an Abi Hurairah ba. Ayar kawai zaka ja kai tsaye.
Kowa ya santa.
To yaya aka shi kuma hadisi sai an yi biye biye? Ta ba dalilu ala zalik?
Banza ce.
La yumkin, bai yiwuwa kwata kwata. A musulunci Allah ya gaya mana sai ya tsare annabi Muhammad, ya tsare Alqur'ani. Ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Kai annabi, Allah ce ni zan tsare ka daga mutane, ba wanda ya isa ya cutar da kai. In dai addinin nan ne na musulunci, to bai taba babu tarihin daidai da dangwali an taɓa ma annabi ba.
Gaskiya ne.
Dan ka ce wata rana an je yaki aka je annabi hakorin shi ya balle, jini ya sararo, duk ta zo mu ji ta ne babu ba aya. Har da kamzon kurege ne ba a yi ba, ba za a yi ba.
Har abada.
To yadda Allah ya alƙawarin tsare annabi Muhammad kuma ya mana alƙawarin tsare Qur'ani, ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. To gashi alƙawarin ya cika, ya tsare annabi Muhammad, ya tsare Qur'ani. Amma sai ga hadisi kun tattaro su kuma suka ce, kuka ce ga sunan na ƙarya ne da na gaskiya, akwai da'ifi akwai komi. To ta ina aka bi Qur'ani ya kewaye ya sha kyan bai samu matsala ba sai hadisi? Anya a tona magana.
Ta banza ce.
Wallahi tallahi ba za mu taɓa yadda a yi mana wayo ga addini ba. Mun yadda wajen ciniki, sawo shi Kano ka ce mana 1000, ka sawo ka ce mana 1300 ko Kano, wannan mun ci.
Tabbas.
Sai mu baka. Asara ce ta duniya kaɗai wadda lahira za ka biya, amma in ka biya muka yi asara addini wadda ba a shawo fansa ce. Nan ko idan ka cutan 300 nan, Allah na iya buɗa mai ya samo 1000. Kuma in aka je lahira ana binka, amma sai je lahira na gane cuta ta kai wajen batun addini, ashe ba na gaskiya ba ne. To ga ya mani za a yi wala cikakken bayani ne a dawa canza aikin. Ka ce ma Allah to tsaya ka ji Allah tsakani gaskiya wallahi za a saurare ka. Babu. Sai an ce kul ga ya musu huwal qadir, Allah yana da iko in kuka ki bin Qur'anin nan daidai, dan gaba ayat za ta yi mana bayanin Qur'ani. Yace huwal qadiru, Allah yana da iko ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, Allah yana da iko ya muku azaba ta sama da ku, aw min tahti arjulikum, ko ta kasan ku, aw yalbisakum shi'an, ko ya cuɗanya ku tunda kun ga Qur'ani, shi'an ku zama ƙungiya ƙungiya, wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, sashin ku ya ɗanɗani azabar sashi, shine ku riƙa faɗa ya ka junanku. Yau duk inda ka je an jefa bam a cikin masallaci, to mai sallah ne ya sama mai sallah. Ka je ka saurari ƙasashen waje irin su Palestine abin da ke faruwa, ka je irin su Iran ka ga abin da ke faruwa, ka je Syria ka ga abin da ke faruwa, ai kana kallo a satellite. Mai sallah ne za a yi mashi bayani a ce in ka kashe wa'ancan masallatan aljanna kai.
In dai kuka ƙungiya sai kun yaƙi kanku da kanku. Kuma ko Najeriya an yi. Ba wai Izala da ɗariƙa ba, Izala da Izala ma an yi faɗa, an yi kisa. In kana kallo kaga yan agajin su kowa da ice, ana bugu ana kafara. Izalar Jos da ta Kaduna, cikin su kuma ba mai ɗariƙa. To na yi tambaya muƙabalar da muka yi kila kun taɓa jin ta ƙarshen alewa ƙasa. Na yi tambaya sai dai aka zame, na ce tunda izalar nan ta kasu biyu, ciki wace ce annabi ya ta Kaduna ne shi annabi ko ta Jos? Amsar da bata samu ba kenan.
Sai ya kautar da magana.
Da zamanin annabi akwai Kaduna, akwai Jos? To ya kai ƙungiyar Izala ba hada riƙa ba, Izala ɗaya ga ta Kaduna ga ta Jos. A zo a yi mana bayanin wanda annabi ya yi.
Ba
Ko babu haka za ku yi kyau ne. In dai babu kawai to magana ta zama ƙarya. To a mata kila ka ce to ai gama su ne ya yi su. To tambayar gaba batun ɗariƙa ita ma gamawa ya yi.
Akwai ɗariƙa, akwai ɗariƙa Islamiyya ba.
Kuma dukkan su suna da hadisi, akwai hadisai na ɓangaren Izala, akwai na ɗariƙa, akwai na Shi'a. Kuma idan ɗan Izala ya kawo hadisi da Shi'a bai yarda da shi. Masu ruwaya ma ba ɗaya ba ce. Dan a gaban ɗan Shi'a da ka ce Abi Hurairah to wurin shi ka faɗi Arni. In ka faɗi Aisha wurin shi ka faɗi arniya. Haka kuma shi ɗan Shi'a da ka ce Ibnu, irin su Ibnu Taymiyya, irin su Ibnu Qudama, irin su Ibnu Qayyim al-Jawziyya, da ka faɗe su to shi ma wurin shi ka faɗi arni.
Mugun arne.
Da ka je wani ɗan ɗariƙa kuma idan ka je karanta hadisan shi kana faɗin Muhammadu Bakari to ɗan Izala ka faɗi arne gare shi. Haka shi ma ɗan Shi'a ka faɗi arne. Abin da ya raba su hadisan su suka raba su, amma Qur'anin hannuna shine hannun yan Izala, shine hannun yan ɗariƙa, shine hannun yan Shi'a. Saboda haka ya al'umma, in ba mu dawo Qur'ani ba mun yi ban kwana da haɗin kai har abada.
Gaskiya ne.
Allah ce au yalbisakum shi'an kenan wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, ba sai arna ya buge ku ba. Wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'din, ba sai arna ya zo ba. A'a, ku za ku rusa kanku da kanku. Ƙwarai kuwa, ku da kanku za ku zargi kanku. Yanzu yau bari gaya maka, ba ka ce musulunci ka ce Qur'ani ba, duk arnan da ke garin nan bai kwana da haushinka ba, akwai, amma akwai masu sallah da suka kwana da haushinka. Kuma in aka ce ya taɓa cutar ka babu, bugun kai a neman aure kuka yi tare, a ɗan ka ya buga, a shagon ka ya anshe babu, washi babu, duk abin da ka tambaya ba ka yi mai laifin komi ba. Laifinka da ka ce Qur'ani za ka bi ka yi musulunci na Annabi Muhammad shi kaɗai ne laifinka. Amma kana sallah yana sallah, kana azumi yana azumi, kana zakka yana zakka, me bambancin ku? Kawai wannan ƙungiyar da aka tsirowa mutane, amma ga arnan duk da ka sani garin nan wallahi bai jin haushin ka.
Ƙwarai, kuɗa gaban shi suka yi.
To haka Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, ya ce in dai kuka sake kuka yi ƙungiya, ya ce sai kun yi faɗa ya junan ku. To yau ko gashi duk abin da ka sani na musulunci, duk abin da ƴan can ƙungiya ke yi, ƴan nan ƙungiya suna yin shi na musulunci. Amma dalilin ƙungiya an zo an gurɓata, sai a zo jibi Izala da Izala abin da ya faru, wasu suka ce sallama ɗaya ne, wasu suka ce a'a biyu ne. Shi ne kawai matsalar.
Haka ta faɗa.
Dalilin wannan aka rabu. Wanda ce a ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ne wanda ce a sai ka yi ka ce assalamu alaikum. To wannan abu shi ne kawai matsala. Ka kalli wannan abu ba. To duk abin da ka sani na musulunci, kowace ƙungiya, ka diba azumi ɗin nan, shi azumi duk ƙungiyar da ka sani tana azumi, masu yin Qur'ani, ƴan ɗariƙa, ƴan Shi'a, ƴan Izala, ƴan Ƙala Kato, ƴan tafiya, duk ana yin azumi. Amma sai wannan ƙungiyar ta sa aka gurɓata abu, wasu su fara yau, wasu su fara gobe, wasu su sallah gobe, wasu su sallah jibi. Gashi ana azumin amma ƙungiyar ta hana kai ya haɗu.
Wasu zai gata da uku.
Sannan sai ɓangaren sallah, dukkan su ana sallah, da Izala da ɗariƙa da Shi'a da komi suna sallah, kuma raka'o'in nan yawan su ɗaya. Ba wanda ya ce zai sallah azhar ya ce zai yi biyar ko shida. Amma sai aka zo aka gurɓata abu, wasu suka ce a'a ƙarfe 1 za a yi, wasu suka ce ƙarfe 2, wasu suka ce 12:30, wasu suka ce in an zo yi a alƙunutu da farko, wasu suka ce a'a wajen kiran sallah a salatu ita ce farko, wasu suka ce ita ce biyu. Kawai dalilin ƙungiya aka yamutsa ku, kuna sallah amma dole yadda aka raba muku kai.
Wani ya fara da salatu.
Duk abin da ka sani na ibada ana yi.
Amma ƙungiyar za ta sa a raba muku kai cikin abu, sai ka ga ga masallaci kanta ne mai ƙofar ku, amma su suna kallon ka arne ne, an ce ai kai ba irin naku ba ne, kai ma kana kallon su arna. In taimako suka nema na gina masallaci ba ka ki su rasa ba. Ya kamata mu dawo ta mu ga hankalin da Allah ya ba mu. Sai Allah ya ce to wa kazzaba bihi qaumuka, mutanen ka sun kare da Qur'ani, wa huwa al-haqqu, alhali shine gaskiya. Da sun bi Qur'ani, Allah nuna to magana rabuwar da ba za a yi ba. Saboda idan na miƙe na ja aya na ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul wa la tubtilu a'malakum, duk musulmin duniya ya san da aya kuma ya yarda da ita. Amma in na ja hadisi wurin wancan yana iya cewa shi bai yarda da wannan hadisi. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah ce wa'tasamu, ku riko bi hablillahi da igiyar Allah guda ɗaya, wala tafarraqu. Allah ce a hirɗin ku kar ku yadda ku rarraba. Tun da kaji Allah ya hana abu to ya san illa ce. Har Allah ya yi mana nuni da arnan da ba su sallah. Allah ya yi mana nuni da su, ya ce dalilin rarrabuwar kanku gashi nan sun yi ku haɗin kai. Ya ce wallazina kafaru ba'dhum
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah bai ba mu labarin arna fa, ya ce wallazina kafaru, kun ga arna, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Saboda yanzu suna da murya ɗaya ta littal. Yanzu idan Fafaroma yayi magana ba Najeriya ba, duk duniya Kirista kawai sun yarda.
Gaskiya ne.
Shi kenan kawai murya ɗaya ce. Amma a jeman duniya Najeriya kawai ba mu da murya guda. Ya yanzu da wani zai hito ya yi magana, farkon tambayar da za ka yi na wace ƙungiya ne? Yanzu in shugaban ɗariƙa ya yi magana, shugaban Izala bai yadda ba. In shugaban Izala ya shi ma shugaban ɗariƙa bai yadda ba. In shugaban Shi'a ya bai yadda ba. Me ya raba kan mu? Qur'anin ne? A'a, ƙungiyai da littattafan su suka raba kai kwata kwata. Sai Allah ce to wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Sai Allah ce illa taf'aluhu a waccan aya. Idan har ba ku aikata irin wannan son junan ba, sai Allah ce to takun fitnatun fil ardi, sai fitina ta bayyana a bayan ƙasa, wa fasadun kabirun, da babban barna. In dai ku ba ku zo kuka haɗa kai kuka zama uwa ɗaya uba ɗaya ba. Yau ya ishe ka aya. Ka je neman aure kana musulmi a ce ai da yake hana shi aka yi saboda bambancin aƙida. Addinin fa ɗaya ne.
Ƙara aje yadda ta kwanta ya
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara gaya mana, ya ce to addinin nan ga yadda yake, ga yadda ake shiga shi, ga ƙa'ida shi, mu ji kai yanzu hakan kake. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Ya isa, saboda mai renin wayo Allah ya yi wannan bayani. Ka sa akwai wanda zai ce to ai ƙungiyar nan duk cikin addinin musulunci ne, ai ita Izala kanta ai cikin musulunci ne aka kirkire ta, haka ita ma ɗariƙa, haka shi ai haka Kala Kato, haka tafi ne. To tambaye ita ce, Allah ya ƙaro da wannan kalmar ya ce a ƙara ta? Kila sai ka fassara mana ka ce ai fassara ta kaza ne, me laifin ta, laifin ta wa ya saka?
Shi ne tambaye.
Kawai shi ne tambaye, wane ne ya saka?
Gaskiya.
Addini mutum na sa kai ne ko sai an sa shi?
Sai an sa shi.
To wa ya saka?
To.
To sai Allah ce udkhulu, ku shiga ina fi silmi ko fi salmi, duk ɗaya ne cikin musulunci. To ya ake shiga? Sai Allah ce kafatan duka, kakka bar kafa ɗaya cikin wata ƙungiya.
No.
Kakka shiga motar ku kawai ka ruhe a ga haɓar riga waje. Duka za ka shiga cikin musulunci, kar ka yadda ka bar kafa ka ɗaya cikin wata ƙungiya, don in ka bar ta wallahi ba san ka ba. Kuma kullum ƙungiyar nan da an magana ai da kar ka da kun fi rasulullah ai koyi da annabi, to annabi da izala ne? A to kai koyi da shi kenan da kake izala kai. Ai mu masoya manzon Allah ne kamar yan dariƙa. To tambayar da ne maka, annabi Muhammadu dariƙa Tijaniya yake? To kai wa dariƙa Tijaniya kake ko? To koyi ne da annabi kenan kai?
Ita ma ta rabu.
Shi'a da ka zo kana maganar iyalan annabi Muhammad, kai son kake Hassan ni wa za a wuce Husaini ne, ni wani ne suke so ma ɗaya?
Husaini ne.
Husaini ne suke so. Ni Hassan ne masallan
Za su san Hassan.
Sun cuce mu.
Ka dai ga Hassan da Husaini ka ɗau guda in ba zalunci ba.
Ga Hassan nan ba su sani.
Eh? Shi wa Hassan da Husaini duk inda suke mutum da ya cikin su, ban taɓa ji guda ya yi cikin Hassan wani ya zo ya cikin Husaini ba.
Iman. A'a, ɗaya ne.
Inda Hassan da Husaini ne, wallahi dole ne mutum da ya cikin su.
Eh, dole a so su duka.
Ko kun taɓa ji wani Hassan da Husaini ne amma ga wanda ya cikin Hassan ɗin, ga wanda ya cikin Husaini, duk uwa guda?
Ba dawa ba.
Kuma ka ɗauko abin da Allah ma bai yi magana sai ba. Allah ya mana magana Annabi Muhammad, ya mana magana iyalan shi, ya yi mana magana sahabban shi, ya kuma gaya mana dukkan su ƴan aljanna ne, iyalan ya tsaya. Amma magana ka ɗauko wasu kana magana Hassan da Husaini, har Allah ya gama Qur'ani shi bai ma yi ma wannan magana ba.
Ba ma suna.
Shi ba wai ka bi dan annabi ba. Shi abin da Allah ya sa ka bi annabi, dan annabi shi ma ya bi annabi, matan annabi ta bi annabi, baban annabi yana nan ya zo ya bi shi, inna annabi tana nan ta zo ta bi. Kai in ka bi guda daga cikin su ka halaka. Allah cewa kowa ya taso ya bi zo ya bi annabi. Ba ka ga ko salati ba, ta aka ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, shi kadai aka ware.
Eh.
Da haka nan ka zo kana wa ala alihi wa sahbihi, babu. Shi kadai aka ware, sallu alaihi, shi kadai aka gwada. Saboda haka inna annabi shi za ta yi masalati, baban annabi, annabi za ta yi masalati, matan annabi su zo su yi ma annabi salati. Kai kuma daga cewa ala alihi wa sahbihi kaza kaza, babu.
Shi ɗan asara ne.
Duk cikin maganar dangi ba wanda aka ce zo ka bi. Yo ai shi yasa Allah ya ce kai annabi dangin naka kaf ka gargaɗe su, dan ka aje lahira ma wata tsohuwa ta riƙe ta ce ai ni da yake yaron wajen kanwa ta ne, babu. Allah ya ce wa anzir ashira,
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Allah ya ce annabi tara dangin ka al'akarabi da mafi kusa, duk kai masu wa'azi, kowa ya ƙoƙari ya kwaci kai ne, kada a je lahira wani tsoho da riƙe ce ai ya san ka.
Gaskiya ne. Buguwa zai kawai.
Ka san ai wani ana iya kama ma dan uwa a kulle sai ya zama gwamnan kanan Kano inda ku ta yi shi.
Waya kawai za a yi.
Farko ma dai shegantaka ba ka zuwa wurin gwamna, wurin uwar shi za ka.
Eh.
Ita uwar ita za ta kira shi. Ya can kasa akwai yan sanda da sojoji. Farko za ka je kawai ka tadda. To naka sai naka.
Baka kawai.
Ka ce ai tun da kaza ya samu wani mun san mu ga zama ba, wallahi illa yana ne dole ka zanna. Har kwanta sai ka yi.
An kwanta zan yi kafi.
Shi yasa Allah ce to annabi tare dangin ka kaf kai masu gargaɗi, kowa ya ji tsoron Allah ya tsira da kanshi da kanshi. Shine Allah ce ku shiga cikin musulunci ka fatan duka ake shiga musulunci, ba a barin kafa ɗaya ƙungiya. To tunda Allah ce a shiga musulunci duka kar a rage. Ya ayyuhal ladzina, wa aka kira a wannan kalma?
Amanu.
Ya ayyuhal ladzina amanu. In aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, wane ne farko?
Maza Allah.
Annabi Muhammad. Ga aya, amana rasulu bima unzila ilayhi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Amana rasulu, annabi ya yadda da me ya yadda? Bima unzila ilayhi, da abin da aka saukar mai, ba da abin da ya rubuta ba.
Gaskiya ne.
Bai rubuta ba. Amana rasulu, annabi ya yadda da me ya yadda? Bima unzila ilayhi min rabbih, da abin da aka saukar mashi daga wurin ubangijin shi. Sai aka ce ba shi kadai ba, wal mu'minuna, haka sauran mu'minai ma sun yadda da wannan littafi.
Muna
To bari mu ji shi annabi da aka ce a shiga musulunci duka ya ce inna ma umirtu ana abu da rabba.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah ce innama umirtu ana abu da rabba hadhihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay'in. Yace inna ma umirtu, kawai ni an umarce ni an abu da in bauta wa rabba hadhihi albaldati allazi harramaha, ubangijin wannan daki na Kaaba wanda shi Allah ya tsare daki, wa lahu kullu shay'in, domin komai nashi ne shi Allah. Sai ya ce mi gaba?
وأن أتلو القرآن.
Da sauran magana, wa umirtu an akuna
أمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن.
Annabi ya ce wa umirtu, ni an umarce ni an akuna min almuslimin, in kasance cikin musulmi, ba ƙungiya ko guda. To a musuluncin da me zaka sai cewa an atalu alqur'ana, in ta karanta qur'ani shine musulunci.
Haji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace kai musulmi ne, muka ganka da hadisi, muka ganka da fiqh, muka ganka da tarihi ɗinki.
Dan ta'adda ne.
Eh? Wala kullu shay'in, komai na Allah ne. Saboda haka Allah sai ya gaya wa annabi ya ce na yarje muku da musulunci ya zama shine addinin ku. Al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ce al-yawma, yau, annabi na ya kace akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addinin, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Duk abin da Allah ya kammala yana buƙatar kari?
Bai buƙata.
Za ka ce ai littattafan nan sun zo gyaran sallah, wato da ɓanna aka kawo sallah kenan.
Subhan.
Duk abin da kaji an ce a gyara shi, yanzu yayin sawo sabuwar mota daga kamfani, ina isowa in ce a fashe injin aimar ringi.
An samu matsala.
Sabuwa ta in sawo ta cikin dauda in kawo tana ƙanshi ana taka ruwa na zuwa ta salansa, in ce ringi yake so a yi mata. Shin da kaga gyara ba ɓanna ba ce?
An bata. Wannan.
To duk littafin da aka ce ya zo gyara sallah, yana gaya ma an kawo ma annabi sallah da barna.
Magana arna ne wannan.
Kana nufin Qur'ani ya gaza ya kawo da barna, littafin ya zo ya gyara kenan. Gyara Qur'ani littafin ya zo yi.
Subhanallah.
Sai Allah ce to wa raditu lakum al-islam dinan, na yarje muku da musulunci ya zama shine addini. Shine ma'ana Allah yana ce muku na sa hannu, na yi tsayi ne game da wannan Islama, musulunci na sa mashi hannu.
Na.
Shine ma'anar wa raditu lakum al-islam dinan, na yarje muku da musulunci ya zame muku dinan wa amalan wa itiqadan wa itimadan, ya zama shi za ku dogara gare shi, ku jingina, ku miƙe ƙafafuwa, ba ku da matsala, ba zai dunkule ba. To ba mamaki yanzu ka samu jarabta ga wasiya da Allah yi. Ba mamaki kila yanzu kana ɗariƙa ko izala ko shi'a ko Kala Kato ko tatsine ko wani abu mai kama da haka nan. Sai Allah ya gaya maka to maza kafin mutuwa, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoron shi, ma'ana iyakai yadda zaka iya. Sai Allah ce wala tamutunna, kul kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna, sai kuna musulmi. Ka ji ba faɗo ta ƙungiya ba, kar ka yarda ka mutu sai kana musulmi. Tsaya nan, duk kalmar da ka ƙara wallahi sai an tambaye ka inda ka nemo ta.
Subhan.
Kalma ɗigo ɗaya da ka ƙara, ai mu musulmi ne ɓangaren munazzamatul Islam, ina ka samu wannan kalmar? Sai Allah mai girma da ɗaukaka ce kar wanda ya mutu sai yana musulmi. To musuluncin nan Annabi Muhammad shin gada shi ko kirkira shi? Sai Allah ya gaya mana ya ayyuhallazina amanu.
Gado shi.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, irka'u, ku yi ruku, wasjudu, ku yi sujjada, wa abudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku.
Na.
Sai Allah ce waf'alul khaira, ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihuna, ko za ku ci nasara. Menene waf'alul khaira la'allakum tuflihuna? Ga ya can ɗazu Allah ya gaya mana wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sai ce wa ulaika humul muflihuna.
Humul.
Irin kalmar ce ta dawo cewa ku riƙa yin wa'azi. Shi yin wa'azi shine sanar shiriya al'umma, kuma shine sanar samun ƙungiya in ba a yi wa'azin dan Allah ba.
Subhanallah.
Domin duk wanda ka san shugaban ƙungiya ne da wa'azi ya fara.
Gaskiya.
Kan a wayi gari kawai sai ya zama mai ƙungiya, sai ya zama ya yi masallaci ne, ya ware ƙungiyar shi, ya yi jama'a shi.
Subhanallah.
Ku dai nan kun san sanda aka kirkire Izala, mun yi zamanin da ba ta. Kirkirar ta aka yi, ga malam da masu ya girme ta. 1978 aka kirkire ta. Kuma tsohon alkali da tsohon soja Suka zanna suka yi shawara suka ba wasu sojan Qur'ani ba wannan da muke tare da shi. Tsohon alƙali ne da tsohon soja suka yi shawara suka kafa ƙungiya.
Gaskiya ne.
Kai ne ka san tsohon alƙalin. Ka san shi. Ka san gumi ne. Ka san tsohon soja kuma. Sama'ila Idris ba ke wanke mai.
Gaskiya ne.
Su suka yi shawara suka ƙawata. Kahin a haihe su, kahin su yi karatu tambaya ta daga yadda suka yi shawara suka ce mu ƙawata. To farko sun ce iyayensu yan wuta ne don san da aka haihe su ba ƙungiya. Kenan su ba yan sunna ba ne kenan, ba cikin addini aka haihe su ba, har ne kenan.
Baƙaƙen ma.
Da shawara suka ƙawata. To yaya batun iyayensu da kakanninsu abin da ya baya?
Wuta da kenan.
Tun ai ba su yi izale su ai. Kuma suka zo suka ce duk wanda bai yi ta mushriki ne. Da an magana su ce yan bid'a ne wannan. Ba wasu yana ciki. Ba da kai suke ba, hada annabi suke dan bai nan suka zo.
Bai san su ba ba.
Ka zo ka hita kowa cikin musulunci sai kai. Allah ya riga ya gaya mana ya ce to ku tashi ku wa'azi. Shi kuma wa'azi da kake gani salar shi ake shiriya, kuma sannan salar shi ake samun matsalar ƙungiya. To bari in gaya maka ga wanda ya wa'azi, kai kila shekarunka kana wa'azin dan kana can kana so da kila ka kai dan shekara 40 sannan kai shawara ko ka zo ka ce to bari ka zo kai ƙungiya ka fara wa'azi, daga wa'azin har ya juya zama ƙungiya. To ga wanda ya shekara 950 yana wa'azi kuma bai kawo ƙungiya. Ya gaya mana sunansa shi musulmi kawai, kuma shekarun da ya wa'azi 950 kuma ya yi nasari ya bayyane ya ce inni da autu qaumi laylan wa naharan wa lam yazidhum du'aiya illa firaran wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi shidda madda azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Inni da'awtuhum jihara ya ce summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duk wa'azin Nuhu ne, amma Nuhun nan bai kawo ƙungiya ba duk yawan shekarun nan. Kai shekara ka nawa har kai kawo ƙungiya? Kai ga ya mana mu je Nuhu shekara mu je yayi wa'azi, wani ƙungiya yayi mawazin ne. Watlu alaihim naba Nuhu.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Wasu fa'in tawallaitum.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
To da nace shekara shi 950 yana wa'azi, kada wani ya zaton da ka ne wala kadar sanna Nuhan ila qaumi.
Gaskiya ne. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما.
Ya isa. Allah ce mun aika annabi Nuhu ga mutanensa yana wa'azi. Falabisa fihim, sai zanna cikin mutanen yana wa'azi. Alfa sanatin, shekara shi 1000 yana wa'azi. Illa 50 aman, 50 ne kawai babu.
Haka Qur'ani ya ce. Gaskiya ne.
A cire man 50 cikin 1000. 950 kenan. To haka yayi yana wa'azi. Kai jama'a, annabi Nuhu ya daɗe yana wa'azi.
Gaskiya ne. Hakika. Saka mai da
Cikin mu da guda ne guda guda ne ya dari ma.
Ai 50 ɗin ma. 50 kaɗai ne.
Ai dan ne 80.
Dan kai tsoho yana magana ta kojilo ko cin kwariya. Kan kame kame shi bai kai da sai dai ka ji na ai sadda aka yi ta koji mai bai ɗauko ta karafa.
Munafiki.
Ai sadda aka yi ta kojilo.
Bakin tsoho.
Ai san fanka ne ta kojilo. Allah ya gaya mana annabi Nuhu shekara shi 900, sai an yi 100 fa a aje ta gefe guda, a ƙara yin wata ɗarin a aje, sai da aka yi sau tara sai aka yi gyara 50. Gyaran kan shi yanzu wani bai samu gyaran ba, gyaran.
Duk ga munan da za mu.
Da Nuhu ya yi yana wa'azi kawai ya ce to umirtu an akuna min almuslimin, ni an umarce ni ne in zama musulmi, bai ƙungiya komai ba duk shekaru. Sai kuma haka kai matsayin ƙungiya kana da matsala wallahi. Kuma mu yanzu in muka faɗi kana iya zare ido kai bubbuce, je ka lahira kai mala'ika bubbuta. Kana je ka rabu da su, to ko je lahira ka ce mala'ika kai rabu da shi mu gani. Sai ce wa umirtu an akuna min almuslimin, an umarce ni ne kawai in zama musulmi, in ji wa annabi Nuhu yake faɗi.
Gaskiya ne.
To shine sai Allah yake gaya wa annabi Muhammad, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alu khayra la'allakum tuflihun. Sai ya ce to wajahidu fillahi.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Allah ce wajahidu, ku yi ƙoƙari fillahi cikin lamarin addini haka jihadi, iyakan ƙoƙarin da kuke iya yi. Yace yaya?
هو اجتباكم.
Ko shi Allah nan fa ijtabakum, shi ya zaɓe ku.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah ce bai sanya muku kunci cikin addinin ku ba.
ملة أبيكم إبراهيم.
Allah ce shi wa addinin nan hanyar babanku ne Ibrahima. To shi baban naku annabi Ibrahim.
وسميكم المسلمين من قبل.
Huwa shi Ibrahim sammakumul muslimin, shi Allah ya umarta ya sanya maku suna musulmi min qablu, tun kan ku zo duniya aka sa suna.
Sai yanzu ka zo za ka canza ba.
Kuma Allah ya kira annabi Ibrahim babanka ne cikin addini. Yanzu yau babanka ya sa maka suna Isma'il, bayan ka girma ka ce ashe Isma'il aka samu ne, sai ka kira taro ka ce a sa mai Ishaqa. Tambayar shi ne, shi annabi Ishaqa ba suna annabi ba ne? To da ka cire Isma'il ka sa Ishaqa, kama babanka da'a, ka zama dan kirki? Ai dukkan su ga sunan annabawa ne, kowanne da alif da sun yi fara Ishaqa, Isma'ila, amma da ka canza an san baka da mutunci. To haka, to ya haka yanzu annabi Ibrahim ya sa ma suna, Allah ya umarce shi ya sa ma suna, amma yau ka canza.
Bakin ma.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammakum almuslimina min qablu. Sai aka ce wa fi hadha, haka cikin Qur'ani ma Allah ya sanya muku suna musulmi. To dan me aka sa muku suna musulmi? Li yakuna ar-rasul shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Dan shi li rasulu yakun 15. Li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum, don annabi ya yi maku shaida ranar tashin alkiyama. Annabi duk wanda ya zama sunan shi musulmi bai kara ba, Allah ya mana alkawari ran kiyama annabi zai miƙe ya ba da shaida a kanka. Annabi zai ce ina musulmi, musulmi zalla zai kira shi ne liyakuna rasulu shahidan alaikum. Ya ce to ina maku shaida da wannan addini da kuka yi na musulunci, tabbas ni na kai shi. Haka Qur'ani ma annabi ya shaida akan shi, wata ba kullu ummatin jasiyatan kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Annabi zai miƙe ma ya shaida kan Qur'ani. Duk ayar da ka faro ja annabi zai yi da sai ce ni na kawo ta.
Taron shi da hadisi.
Amma duk abin da ka ja ba Qur'ani wallahi annabi sai dai ka sake don bai san shi.
Sai hada bai bulmani.
Kallon ka bai.
Amma da ka zo ka ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, annabi zai iya gaba ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
Gaskiya ne.
Sai ce ni ya kai ta ya santa. Amma da kace قليلا يعود بالمحاسب والبلا ولا تبكيا عن حيفه متحولا وأكرم به مدنا تراه منزلا أحق عباد الله بالمجد والأولى نبي له على الجنان مبواء.
Waka ce. Ɗan ta'adda ne wannan.
Sai ce da daɗi kama amma ban san da shi.
Ɗan ta'adda ne wannan.
Dan Allah wa kenan da daɗi ko babu? To dan izala bai yarda da shi ba na ɓangaren dariƙa. Duk daɗin shi.
Tsayi suke tara sun rabu da yi.
Kai, Allah ya gaya mana suna addini ba biye biye, ya ce inna dina inda.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ce addini ba a wurin Allah shine musulunci kawai.
Inna dina, addini inda Allah ba inda nasi ba. In addini ne a wurin mutane yawa gare su, amma inda Allah, a wurin Allah wanda Allah ya saba hannu, al-islam shine musulunci. Yace wa maktalafa allazina
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Allah ce su kansu Yahudu da Nasara ba su saba suka kirkiri kungiyoyi ba sai bayan ilimi ya zo musu, sun san cewa addini shine musulunci. Yace yaya?
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه.
Yace wa maktalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu bagayan bainahum. Sai ya ce wa man yakfur gaba.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ce to duk wanda ya butulci ya ga ayoyi kirikiri ya kewaye wasu, Allah mai gaggawar hisabi ne, zai masa hisabi. Fa in
وإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Aka ce to annabi da kace addini a wurin Allah musulunci ne, inna dina inda Allah, addini a wurin Allah mai sunan shi al-islam, musulunci. Sai aka ce to fa in hajjuka, idan suka yi maka ja'in ja suka ce su gaskiya ba su yarda da a ce musulunci kadai ba, ba za a dan kara ba, to fa kul ka ce ni kam aslamtu wajhiya lillahi, ni na tsaya iya musuluncin nan, wa manitta ba da duk wanda ya bi ni. Sai karatu ya ce mana kaya.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم.
Wa kulli ladina utul kitaba, ka ce annabi bayan kai ka tsaya musuluncin, to ka gaya mai hutu da nasaran wal ummiyina da jahilan larabawa, ka tambaye su ka ce a asalamtum, shin kuma kun musuluntan kun tsaya iya musuluncin?
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
In aslamu, in sun musulunta sun tsaya musulunci, to fa kadi da sun shirya. Yace gaba.
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Ji kuri. Sai aka ce to in sun juya to ba a tilasta ka dole sai ka matsa masu ba, kawai iyakar ka faɗi, amma wallahu basirun bil ibad, Allah yana kallon bayansa, shi zai yi hisabi. Kai in ka faɗi ka hita. Sai Allah ya ce to a tambayi su mutanen duniya, shin yanzu a fa ghaira dinin lahi
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
Sai Allah ce yanzu a fa gaira dinin lahi tabguna, annabi ya ce yanzu wani addinin Allah kuke nema, yanzu ya gaya muku musulunci ne zalla, yanzu wata ƙungiya kuke so a nema kenan.
Subhanallah.
Wala hu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Alhali duk abin da ke samai da ƙasa sun sallama wa Allah sai yadda ya so. Me ya sallama ma Allah? Duk ƙungiyarka, duk yadda kake son ƙungiya, yadda Allah ya halicce ka, ka gaza canzawa. In baki aka yau ka kana nan baki, in dogo aka yau ka kana nan dogo, in an yau ka gajere guntu haka aka yau ka, haka Allah ya aje ka, ba da ka iya.
Haka zai mutu.
In aka yau ka matalauci dole kai haƙuri, in an yau ka mawadaci dole ka hakura. To ya aka yi wajen musulunci kuma ka ki hakura sai ka yi ƙungiya?
Munafuki ne. Ɗan ta'adda ne.
Allah ce kula manna billahi.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Ne saka da alkhairi. Har yanzu mun bincika, mun bincika, har yanzu ban ji ya dace dai da wata ƙungiya ba.
Ba izala, babu ita ba ta.
Yace kul ga ya musu amanna billahi, mun yi imani da abin da Allah ya saukar, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da ya saukar mana na littafi, wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim. Yace mun yarda da dukkan annaba. Sai suka ce kai, la nufarriqu baina ahadin minhum. Suka ce mu fa ba mu rarraba tsakanin ɗaya daga cikin manzanni, ba a taba Annabi Musa ya zo ya ce annabi Isa ƙarya yake ba, ko Annabi Haruna ya ce Annabi Musa ya kuskure. A'a, duk annabawa gaskata juna suke yi. To ina so a tambaye ni, shugabannin ƙungiyoyin mu su ma haka ne? In dai kaga malami da malami, wannan ya faɗi wannan ya karyata, duk su je su sake shawara wallahi.
Gaskiya ne.
Sai dai in mun samu cikin annabawa wani annabi ya yi wa'azi, wani annabi ya zo ya warware.
Kuma kowanne ya dangana kanshi ga annabi, kuma ya dangana kanshi ga musulunci, amma kuma sun karyata kansu.
Na yan tawaye ne.
Da musulunci.
Yan tawaye.
La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Suka ce mu musulmi ne kawai. Yace yaya gaba?
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ayar gaba ta ce mana to tunda an gaya muku musulunci, an muku bayanin shi, an yi dalla dalla, sai aka ce to wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini wanda ba musulunci ba, ko ya yi shi duniya ta ce ya iya, to falan yuqbala minhu, in an je lahira ba za a ansa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ranar lahira yana daga cikin masu hasara. Saboda haka musulmi, ina jawo hankalin ku gaba kaɗan nan, ina son in buɗe filin nan na tambaya, amma ina jawo hankalinmu, wallahi an yi wasa da hankalinmu game da batun addini. Addini tun da ya fito tun zamanin Annabi Adam bai da canji ga shari'a, haka yake.
Shakka.
Ga yadda Allah ya magana game da aikin hajji, ya ce yadda al'umma can baya suka yi aikin hajji, yanzu ma haka yake. Wa huwa allazi ahyakum thumma yumitukum.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wanda ke da hankici ba ba mu, ya ce wa huwa allazi ahyakum, Allah shine wanda ya raya ku, summa yumitukum, sannan shi zai kashe ku, summa yuhyikum, sannan shi zai raya ku ya muku hisabi. Sai ya ce innal insana lakafurun. Kaji ko? Ya ce innal insana, kaji da suka ta bayyana ko?
Ƙwarai.
Ya ce innal insana lakafur, mutum akwai yawan kafirci. Gaba ya ce yaya?
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Na bi ka izhari cikin.
فلا ينازعونك في الأمر.
Canza shi.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعونك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Sa a wurin nan tsohuwa da dadda ta daɗe wurin tunda muka tashi muka ga.
Tuni gaskiya ne.
Girma da ɗaukaka ya ce li kulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu. Ya ce fala yunazi'unnaka fil amr. Ce kowane al'umma an sanya masa aikin hajji wanda su za su soke abun hadayarsu kamar yadda kowane al'umma suka yi. Saboda haka iri ɗaya ne baya da bambanci. To haka sallah ma take. Yace wadu ila rabbik innaka la ala hudan mustaqim, amma wa in jadaluka.
إن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Amma idan sun ma jayayya ka ce Allah ya yi ku sani, a alamu shi Allah shine mafi sani game da abin da kuke aikatawa. To a nan sai mu je batun sallah, wa aqimu salata wa atu zakka wa rka'u.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
To da Allah ya ce a yi sallah a tsaye da zakka, sai ka bincika, in ka binciki Qur'ani kan annabawa Allah ya umarce su da sallah. Annabi Isa ya ce wa ausani bis salati, Annabi Musa ya ce wa aqimis salata li zikri. Sannan aka zo kan dukkan annabawa, aka Annabi Shu'aib aka ce a salawatuka tamuruka an natruka ma ya'budu abauna. Ashe tun farkon al'umma addini nan ɗaya ne yan uwa, kan mu zo mu fata fata da addini, kane ya bata da wa, wa ya bata da kane. Yau zaka samu uba da ɗa ma an samu bambancin ƙungiya, ana samun matsala. Ran Juma'a uban ya gabas, ɗan ya yamma, kana ganin ɗanka ya lalace, yana ganin su ba yan wuta ne, an kawo mai ƙungiya. Kai kana ganin ya lalace, shi kuma yana ganin kai ne lalatacce. Yanzu in ka tambayi yaro ka ce ina masallacin Juma'a, sai ya ce wani a ciki. To ka bincika shekarun da suka wuce baya, duk dattijo da ka sani wanda ya kai irin shekara 50, 60 ya sani babban gari kamar Dutsen Ma ana yin masallacin Juma'a ƙwaya ɗaya ne ƙato a tsakiyar gari, ƙofar gidan sarki. Ranar Juma'a ɗan da ɗa da wa da aboki da kane da surki, kowa a yi wanka, mai turare ya sa, mai sabon ɗinki ya sa, a taho masallaci guda a yi sallah, ana gaisawa, ana jin daɗi. Yau kungiyoyi sun zo, wannan abun ya gagara.
An raba masallatai, an raba kan jama'a.
An raba masallatai. Kai yanzu da ganin ka cewa duk wanda ba masallacin ku yake ba, kai wa ganin ka an ce ba dan wuta ne. Kuma in ka yi da aljanna ne aka kashe baka bin shi sallah, kenan kai ga ganin ka ba a san sallah ce. To haka shi Ma azumi Allah ce ya alladhina amanu kutiba alaikum.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To kaji Allah ce ku masu imani an wajabta muku azumi kamar da aka wajabta wa na gabanin ku. Kaga ashe azumin ma irin namu shine da sauran annabawa.
Irin nasa ba ba. Ba kwana uku.
Ba wai kwana 3 bane ba a ce ba, kaji wata ƙarya wai ai kwana 3 ba a ci abinci ba azumin da. A'a, kama ku tafi alal ladina min qablikum su ma irin namu suka yi Ramadan.
Ba ma ko Hausa yake biya da.
Duka. To ina ne aka samu matsala? Inda aka samu matsala sharri ake maka. Kai in kace Qur'ani kada sai a ce baka son annabi dai kenan. Na biyu su kuma sai a shiga masallaci a yi rawani a sa geme, ba ka zaton ƙarya wurin, saboda duk inda ka ga tsufa da hurhura da rawani da carbi, kai ka zace akwai ƙarya wurin nan. Ga babbar riga, ga littafi mai rubutun ajami kuma an rubuta an buɗe tsaki an taru wurin. Yawan tsohuwa in ta zo wuce ta cire takalmi. Ta ɗauka abin kirki ne. Karta ake tsohuwa ta kasa takalmi. Karta ce.
Har mata ta da ake cikin inuwa. Su zaune suke ɓoyewa ba.
Ku saurari abin da nan Allah yake gaya maku. Son annabi mine ne son annabi? Bin littafin da aka aiko.
Gaskiya ne.
To a nan sai a yi ma ƙarya da son manzo Allah da Allah da sai ce ai waɗannan ba su son hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Duk duniya annabi bai da littafi sai Qur'ani. Ka riƙe hadisi wallahi kai makiyin annabi ne. Saboda wannan littafin ba na annabi bane, ba a aiko mai shi ba. In kuma kace na annabi ne, wa ya aiko mai shi? Kila kace shi ya rubuta. To annabi dama shi ke sa shi addini ko sa shi ake?
Ai ba ɗan tawaye ba ne. Tashi ake.
Shi ba ɗan tawaye ba ne.
To sai Allah mai girma da ɗaukaka ce dukkan annabawan da ake aikowa ba wanda aka ba dama ya kirkiri addini shi ko kuma ba wanda aka ba dama ya shiga aljanna ta wata hanya ba ta hanyar wannan annabin da aka aiko mai ba. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Allah ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taba aiko wani manzo ba illa li yuta'a, sai dai don a yi mashi da'a bi iznillahi, da yarda Allah. Saboda haka ba yadda za ka yi musulunci sai ta hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya bada lasi in ka bi annabi to ka bi Allah ne kai tsaye. Mai yuti'ir rasula,
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
duk wanda ya bi annabi to ya riga ya bi Allah. Da za ka samu wasu kungiyoyi su kuma abin da suke yi kiɗa da mandiri ne, sai su ce su masoya annabi ne. Kuma Allah sai ya more ba har yi Qur'ani ya gama a wajen annabi bai ma amfani da kalmar so ba, kalmar hubbu ba inda ya amfani da ita, kalmar bi ya maka. Bin Allah to bin annabin to shine addini. In ka bi shi cikin abin da ya kawo to shine ka so shi.
Gaskiya wai son ya ce.
Amma kalmar hubbu da aka ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni aka ce gaba. To kalmar hubbu aka amfani da ita wajen shi annabi ba inda aka ta kawo karanta mu masoya manzo Allah ba ai wannan kalmar cikin Qur'ani ba. Bin shi ake shi abin da ya zaka yi shi ne kawai. Amma da kalmar kana cewa mu masoya annabi ne, mun san kai jahili ne. Ba wannan kalmar son da kake magana, bin shi ake duk abin da ya kai shi ne. To wannan shi ne fassara so ne. Fassara kuma Allah zai fassara ce eh kana son shi, amma ba kai zaka ce ni ina son annabi ba. Da ka ce ni ina son annabi mun san kai jahili ne. Bin shi ake yi da ka bi shi, shi Allah zai gane kai masoyi ne.
Ɗan ta'adda ne.
Ba da baki ake aikin ba.
Wannan haka ne.
Ina fata an fahimta. Kamar kai ka gwada kana son ɗan takara ne amma baka jefa mai ƙuri'a. Sai ka ce mu masoyawa ne amma kai baka jefa mai ƙuri'a. To sai ka zo ka jefa mai ƙuri'a kai shiru da bakinka. Akwai son nan ko ba shi? To haka son annabi yake. Shi ba inda aka ce ka ce mun masoya annabi ne, ba wurin. Bin shi za ka yi sai a sa ma tik a ce wannan yana son shi. Ba ka waɗi da baki. Haka aya ta ce qul in kun
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Allah ya ce qul ga ya masa in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah da gaske to fattabi'uni, ku bi ni. In ji ni annabi bai ce ku so ni ba, a ku bi ni.
Gaskiya ne. Ka ji gaskiya.
Ya ce fattabi'uni, to ku bi ni. In kun bi ni din to yuhibbukum Allah, sai shi Allah ya so ku.
Kaga wanda ake kai.
Ta ce da kalmar take.
Shi bi aka ce ai ba.
Amma sai ka kaɗa ganga ka ce ai mu masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kai mandiri aka ce ai shafa shi ake.
Coci suke ɗauko shi.
Haba.
Wai ba kiɗi ba ne, wake ne.
Sai a buɗe baki a ce to yanzu a ce manzo sallallahu alaihi wasallam bai da ta cewa cikin addinin musulunci, gashi fala wa rabbika la yu'minuna hatta ya mana ita mu ji ta mana.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Ya ce fala a'aha wa rabbika, ubangiji kana tabbatar maka la yu'minuna, su mutane ba za su yi imani a yadda da imanin su ba hatta yuhaqqimuka, sai in sun saka kai ne mai masu hukunci, kai annabi.
Gaskiya.
Fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana tsakanin su, kuma sun la yajidu fi anfusihim harajan, kuma ba za su samu wani kunci min ma kabaita game da hukuncin da kai masu ba, wa yusallimu taslima, su mika wuya miƙawa, sannan Allah ya yarda da su. Da haka sharadi ne in annabi ya ma hukunci ka ji ranka ya ɓaci, to Allah bai kaunarka.
Gaskiya ne.
Idan annabi ya hukunci so ake ka ji ka yarda. To magana shine sai a ce to kaga wannan hadisi kenan su ne hukuncin annabi, ƙarya kake. Sai Allah ya gaya mana shi annabi in zai hukunci da me zai yi shi, wa an hukum bai
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم.
Ya isa. Sai Allah ce wa an hukum bainahum, kai hukunci tsakanin su jami bima anzalallahu, da abin da Allah ya sauka, wala tattabi kakkai tattabi sauran su. Zaka ce to ai shi Qur'anin da ya zo ya zo ne dunkule.
Bakin arne.
Bai yi karatu ba da yasa.
Su za su bayyana Qur'ani ya fito dalla dalla.
An tawaye ne.
Ya kake wala kada jina hum bi kitabin.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم.
Ya isa. Allah ce wala kad tabbatan hakikatan ji'inahum, mun zo mutane bi kitabin, da wani irin littafi mai daraja shine Qur'ani. Yace kuma fassala nahu, mun yi mashi dalla dalla, kuma ala ilmin, akan sani muka yi aikin.
Gaskiya ne. Tuni.
A fagairar lahi abtaki haka.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Yace afa gairar lahi, yanzu wani Allah
An ƙaryata mugu ba.
Zan biɗa matsayin mai man hukunci, wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba, alhali shi Allah shi ya saka muku da littafi, yace kuma mufassalan, a rarrabe dalla dalla. Hukumu.
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Ya ce inil hukumu illa lillahi, duk duniya ba hukunci sai na Allah.
An gano makaryaci.
In dai a addini ne to babu wani hukunci sai na Allah. Sai aka ce ya qusul haqqa, shi yake bada labari na gaskiya. Sai aka ce kuma wa huwa khairul fasilina, duk masu rabe abu in sun taru Allah in yana wurin ya karyata su. Shi ne wa huwa khairul fasilina, duk masu rarrabe abu Allah na gaban su. Muna fata Allah shi kara mana taimako.
Saka da alheri.
Ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu.
Ya kunyata.
To sai filin mu na tambaya, na ga takarda.